Wata waƙa da na taɓa samun Kiristoci kan daga ainihin Jos sun yi, suna zagin mai gemu, suna cewa mai gemu gemun bunsuru, mai gemu. Ana waƙa, 'yan mata suna waƙa suna dariya. Kaset ne yana nan a wurina. Sai na ɗauki lambar waya sai na buga musu. Da na buga musu shikenan, sai ainihin suka tambaya menene. Na ce gashi gashi, ina so zan yi magana ne akan wata waƙa da na siya. Dan asali ma gaskiya a motor park na siya na Jos. Sai ce akan me? Na ce na ji ne a ciki 'yan matan Zumunta suna waƙa suna cewa mai gemu gemun bunsuru. Sai dariya, ya ce ƙwarai da gaske. Sai na ce to lokacin da na ji wannan waƙar sai hankali na ya tashi. Ya ce kamar yaya? Na ce sai na dubi hoton Annabi Isa da nake ganin kuna zanawa, sai na ga da gemu a jikin hoton. Yanzu wannan gemun ne ake wa wannan waƙa? Sai ce a'a. Sai ce ni fa mai sai da kaset ne kawai. Sai na ce mishi to da Allah ko zai yiwu ka samo mini lambar wayan waɗannan cocin da suka yi wannan waƙa? Ya shiru. Na ce kar ka damu. Na ce ba wani abu ne na ɓacin rai ba, abu ne na neman gaskiya kawai. Shikenan, can sai ya samo mini, tun ana landline fa, sai ya samo mini, sai na buga musu. Na buga sai wani ya ɗauka. Na ce mishi na sai wani kaset ne na waƙen Zumunta, kuma sai na ji gashi gashi. Sai ya ce eh. Sai na ce to ko zai yiwu in samu Reverend Father in yi magana da shi? Sai ya ce a shi ma pastor ne. Na ce mishi to amma da zan so in yi magana da shi asalin Reverend Father din. Ya ce a'a, duk abin da nake da tambaya shi ma zai iya amsa min. Na ce mishi to ba zan ɓoye maka wani abu, ni musulmi ne, kuma a cikin aƙidata ta musulunci ina koyi da annabawan Allah. Na ce na ga idan ku mabiya addinin Kirista kuka tashi hoton Annabi Isa sai ga kun yi shi da gemu. Ya ce ƙwarai da gaske. Sannan na ga in kuka tashi yin hoton tufafin shi sai ga kun yi tufafin shi ya ƙwauri. Ya ce ƙwarai da gaske. Na ce to ni ina daga cikin waɗanda suke koyi da irin wannan annabi. Ya ce to ya yi kyau. Na ce to abin da ya tayar min da hankali, sai na zo sai na sai kaset, sai na ji 'yan matan Zumunta na cocinka suna waƙa suna mai gemu gemun bunsuru. Sai ce ƙwarai da gaske. Sai na ce to yanzu wanne gemun ne, wannan na hoton da muke gani ko kwanan mu da muke kwaikwayon na hoton? Sai ce kai Alhaji, wannan babban magana ce. Na ce a'a, ai pasto ne kai, mutumin Allah ne, nake so ka warware mini tambaya ne a cikin al'amarin Allah. Sai ya dawur dawur dawur, ya ce kai, ya ce yana ganin 'yan matan nan sun yi kuskure. Na ce to amma ai sun yi waƙa ne da nufin ana waƙa ne ta addini. Ya ce to ka san ko addini ana yin kuskure. Na ce to da za ka taimake ni ka haɗa ni da Reverend, zan zo mu zauna da shi akan wannan matsalar. Na ce don mu muna son ne komai a tsaya a yi shi yadda ya kamata. Ya ce to yana da kyau in dai ba jayayya abin zai zama ba. Na ce a ai kai da jin magana ta ka san ba jayayya, tunda na faɗi sunana, na faɗi daga inda nake, ai ba maganar jayayya. Na ce da zan ɓoye lambar wayata in ƙi faɗin sunana in ka ji na fara da zagi da wani abu, amma fahimta muke so. Sai na ce to ni ina ganin tun kafin ka haɗa ni da Reverend ma ya kamata mu tsaya mu yi nazari. Daga wurinku muke samun hoton Annabi Isa kuna zana shi da gemu da ɗagaggen tufafi. Daga wurinku muke samun hoton Maryamu da hijabi da doguwar riga. Ba mu taɓa ganin hoton Maryamu kanta a buɗe ba, ko kuma da kallabi irin na mata mabiya. Amma me yasa mu in mun yi shiga irin ta Annabi Isa, matanmu sun yi shiga irin ta Maryamu mahaifiyar shi, kuke musu izgilanci? Sai ce gaskiya wannan kam bai kyau ba. Na ce mishi to dama ni saƙon da nake so kawai ka fahimta kenan. To yanzu wannan kawai na ɗan baku labari ne. To istishhadin akan haka yanzu kun ga ina yi mishi shi a matsayin shi ne na Kirista, nake mishi hujja da cewa gashi su suna zana Annabi Isa da gemu da ɗagaggen tufafi, suna zana Maryam da me? Da hijabi. To yanzu a matsayinka na malami misali, sai ka zo kana wa'azi, sai ka ce ai gemu siffa ce ta annabawan Allah, sai ka kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku tsaye da gemu, ku yi kaza, ku yi kaza. Sannan ga sahabbai sun ba da labarin Annabi yana da gemu. Ga Aisha ta ce gemun Annabi yana da tsawo, har yana itikafi yana miƙa mata tana taje mishi daga cikin ɗaki. Dalili ne akan gemun na da tsawo. Yanzu duk wannan yana tabbatar da gemu siffa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ka ɗauko kissa ainihin Annabi Musa da Harun da inda ainihin.